Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a wayannan tashoshi namu na Jaruman Dambe TV da Shamsu Shagon Niga TV a cikin wannan shiri na Da kuma 'Yan Mazan Jiya TV.
Da kuma 'Yan Mazan Jiya.
Idan ba za ku manta ba dai, wannan shiri yana zo muku ko da yaushe a cikin wayannan tashoshi namu. Kada ku manta, shirin Mu Tattauna dai shiri ne wanda yake kawo muku sharhi dangane da dambe da yake faruwa a cikin faɗin Najeriya baki ɗaya. Yau ma muna tare da Shamsu Shagon Niga a cikin wannan shiri. Shamsu Shagon Niga, muna yi barka da shigowa.
A jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina fatan dai kowa yana cikin ƙoshin lahiya. To, yana muku kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Muna godiya ga ilahirin lokacin al'ummar duniya waɗanda ke kallon mu, suke ba mu shawarwari, waɗanda a koda yaushe muna alfahari da ku na kira kira da kuke mana, kuna ba mu shawarwari, in mun yi kuskure ku gyara mana.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Muna jin daɗin haka.
Ba kaɗan ba gaskiya, don ni duk lokacin da aka ce mutum ya kira ni, in dai ba da cin mutunci ba, ya bani shawara, zan ji daɗi a raina sosai fiye da yadda mutum ke tsammani.
Gaskiya ne.
To, ga ina ga wanda ya kira ka jinjina ma?
Gaskiya ne.
A iyaka farin ciki a ya ƙare.
Muna godiya ga Alhaji Nafi Dogon
Dogon Dila Gusau,
Da sauran
Shamsu Mai Gwammaja, Sa'idu Maiduguri, Alhaji Ali Mai Zinari, Wanda yana daga cikin tarihi inda yana magana dambe a yanzu, insha Allah zan ce suna cikin wayanda gudunmuwarsu don ci gaban wannan al'adar tamu.
Zinari. suke ba da
Haka zalika Ali Hamid, Za Usman Zara Mai Goro da dai sauransu, wayanda irin su Kabiru Kano da dai wayanda in Ali Koki na ce To, in na ce Alhaji Sani Jaman Sokoto, idan na ce sai na lissafa waye su, mutum ya fi 100.
Gaskiya ne. Sani.
To amma dai abin da an magana, tunda wasu ma ba su ma a faɗi sunansu saboda suna yi don Allah. To, da wanda muka faɗi da wanda mu faɗi ba, duk muna godiya ga reku, muna muku fatan alkhairi.
Shamsu Shagon Niga, yau shirin namu zai yi duba ne a ga wasu manyan 'yan dambe na cikin Najeriya waɗanda a halin yanzu suna ba da gudunmawarsu 100% a harkar dambe, wadda mutane cikin satin nan sun yi ta kira mu dangane da su waɗannan 'yan damben. Waɗannan 'yan dambe ba wasu ba ne in ba Autan Mamman Masheƙi da kuma Shagon Jango na Gurmaɗa. Za mu fara da Autan Mamman.
Na'am. To,
Wace jarumta ce
ni kaina ha kira na da suke Akwai abin da daman kuma yana ga raina gaskiya.
mutane suke?
Cewa ni dan dambe irin Autan Mamman a tarihi dai baka cika samun su ba. Me yasa na ce haka? Akwai wata bajinta da ke ga Autan Mamman tun farko kayan aje ko ina, amma zan fara da ita ne, ba ita ce farko ba ma, zan fara da ita. Cewa ɗan wasa idan ya je injury, ya samu rauni ya je, wasu shi kamar ya dan jama bai dawo ba. To in ya dawo, wani gaskiya daga lokacin tasirin shi ya ƙare.
Gaskiya ne.
Wani daga lokacin ila kafin ya dawo daidai sai a hankali da jimawa. Wani kuma zai dawo, zai dan cigaba da ƙoƙari, amma magana ya kwatanta ko da kwata abin da ya da a baya ba zai yi ba. Suna da yawa waɗanda ke haka. To amma Autan Mamman ni abin da yake ɗaure min kai da shi, shi ƙara girma yake, bala'in shi ƙaruwa yake, saboda ga harkar duniya ba dan bai ɗaya ba. Saboda za ka ga abubuwa da yawa waɗanda idan an tahi da an kai wani stage, dole har Allah ma haka ya bayani yayi. Tun kana ƙarfan ka kai wanda ake kira mai ƙarfi, kaɗan kaɗan za ka koma marauni.
Da aka koma mara Ɗan kaɗan.
Sosai. To shi Autan Mamman daidai gwargwado, maimakon ya dawo daga injury, daga baya mu za an ce ai yana ƙoƙari, yana ɗan ƙoƙartawa, yana dambe, sai gashi Autan Mamman yanzu ya zo da wasu abubuwa waɗanda can da bai ma da su.
Kamar me da me?
Autan Mamman da duk wanda ya sani ya san Autan Mamman yana da wani abu na dafa wanda bai bari ka kai ka doke shi ma.
Gaskiya ne.
Saboda mi? Saboda akwai 'yan wasa da yawa, kamar ko da yadda nake gaya ma magana cewa sun iya dambe amma duka ne ba su ci inda za ka same su. To Autan Mamman yana ciki a da, amma wannan injurin da ya je ya dawo, zan ga Autan Mamman ya tsayar da kafa suna ta bige-bige da mutum.
Gaskiya ne.
Kaga wannan abu ne wanda da bai da shi, sai gashi yanzu ya same shi. Autan Mamman irin kisan da yake, gaskiya Gaskiya ba kowa ke yi ba, kuma irin wancan ɗin ne na farko tun inda yake har yau shine. Autan Mamman na da ƙwarewa kamar yadda nake faɗa, in kun taka dambe da shi, kana zaburo mai kaya cikin shi ya kauce haka, ya dafa ka, sai ya ruɗa ka ya mi baka san me ya shi Autan Mamman yake ba. Kai tsaye yana dibin kawai ina ne hannun shi zai sauka. To sai ya ƙare ma wannan wurin kallo. Ba da moment ɗin da ɗan dambe akwai wani abu da ke gare shi, lokacin da ya cika hannun shi, idan ya tsaya haka ɗin nan, idan bai saurin duka ba, ƙarfi tattaruwa ne yake ta yi ga hannun, yana jijjiga shi. Akwai wanda za ka ga ya aza hannun a nan ɗin shi, Eh, to ƙara nauyi ne hannun ke yi.
Cinyar shi.
To ba da moment ɗin da in ya sako shi, to sai yadda Allah ya yi. To Autan Mamman haka yake. Lalle ni dai Autan Mamman ya yi target na wuri, ya gama target ya doke ka baka faɗi ba, ni dai ban taɓa gani ba, ban taɓa gani ba. Duk ya sai ta wurin nan inda ya Autan Mamman ya sauka, an ƙare wallahi. Don akwai wani dambe da aka yi lokacin da ana damben, ni ina ɗarɗarɗar zuƙa ne ba kaɗan ba, damben shi da Yahayen Tarasa, wanda Yahaya a lokacin ya bige Alƙanan Bello. Sannan Yahaya ɗan wasa ne mai ƙarfi na gaskiya, mai girma, gashi yana da sama yana da ƙasa, kuma ga jaruntaka, kuma wallahi yana cin duka. Amma kisan da Autan Mamman ya mai, wanda yana da tabbacin insha Allah har yanzu yana da wannan takaicin. To akwai waɗanda Autan Mamman ya bige, waɗanda kuma cikin 'yan damben ba kowa ke iya buge su ba. Still kuma Autan Mamman hannun shi a yanzu still har yanzu hannun yana nan. Shi yasa zan nuna ma sannan Autan Mamman ya iya kauce ma duka. Ai ya yi dambe kwanakin nan su Sha'ab da ya da dambe da Sha'aban, dambe uku kisa uku cikin ɗaya wannan satin ne fa. Don kwanan baya kaɗan kasan ya mai wasu, amma da cikin wannan satin ne.
Cikin sati ɗaya.
Ya yi mashi Sha'aban wannan kisan, kuma ya bige a Dogon Bahagon Zayyanu. To ka sa abin da ya saka ji na ce ma ba kowane ɗan adam ake kamar shi ba, kuma mutane suka damu da shi. To a yanzu misali, a lokacin da duniya ta ɗauka kai tsaye, hankali ya koma wurin kamar misali Alasan haka, a yi kullum su Jiniyo. To sai ga shi kuma yanzu Autan Mamman ya dawo yana wasu abubuwan wanda dama yana saman su, still sai ya sake dawowa kuma har yau kuma ya nuna saman yake. Autan Mamman ɗan dambe ne wanda don ka bige shi ya bai hana mai gobe ya dambe.
Gaskiya ne.
Saboda ba da jimawa ba Dogon Sharif ai ka san ya bige shi.
Ya buge shi.
Bayan ya bige shi ne kuma ya waɗannan shi kuma yanzu da baya. To lalle Autan Mamman, duk inda ake kira ɗan dambe, idan na kawo ma Autan Mamman wurin iya kauce ma duka, Autan Mamman da target ɗin mabuga yana ciki. Mai gida shine gaba ɗaya shine Autan Ɗan Manza, kamar yadda nake cewa kullum yana ciki. Mai son ya fahimci magana ta, duniya ta waye yanzu, shiga YouTube ka riƙa ɗauko dan bayan shi kaɗan kaɗan kana kallo, za ka fahimci me nake magana.
Shi Autan Ɗan Banza ke.
Sosai. A yanzu iskan da ke bugawa kuma iya kauce masai duka, zamiya kenan a ƙasa cikin matasa. Ba ina magana Autan Mamman har yanzu yana yi ai, amma ina da shi Autan Ɗan Manza duk suna dambe, amma ina ma magana cikin matasa, babu ya yi kullum, babu ya yi kullum, saboda shi kaga
Banda ai kullum akwai waɗanda suna kwatantawa, akwai irin su Aljanin Bahagon Nasara.
Eh, yana kwatanta, amma kamar bai kai don kaga wannan matashin yaron.
Akwai wani shi ma Sabon Gundumi, shi ma idan ka kalli damben shi zaka ga Eh, zaka ga shi ma ya iya kauce ma duka, Kuma yadda ka ga damben irin shigen damben su Autan Mamman haka yake dambe, da wuya ka kai ga jikin shi.
sosai. Sosai sosai sosai. Sosai. Kuma ni ina kyautata don wannan yaron, a in dai ba Allah ke bai kaddara ba, yana daga cikin yan damben da nan da ɗan lokaci kaɗan dole sai ka faɗi sabon gundumi ɗin nan. To Autan Mamman ya iya zamiya. Cikin yanzu matasa mai zamiya kamar yadda ka faɗi, su wayannan na ciki, babba da ƙarin ƙarau da ai kullum.
Gaskiya ne.
To da haka kaga Autan Mamma a can da ya samu rauni ya dawo, abinda ake tunani da shi sanyi, sannan kuma ya yi sanyi, kuma sai aka zo yanzu yana ɗan ƙarshe kwanaki ƙaruwa suke ta yi, maimakon mu ga ya rage, wanda normally rayuwa haka take yi. Ka kamanta ga kocin doya, akwai lokacin da sai da ya bar dambe, ya sake dawowa, ya zo ya ci gaba da dambe.
Gaskiya ne.
To gaskiya shi dai in ga irin shi Autan Mamman ɗin, gaskiya yana da wuya a ce mutum ya je injury irin nashi, ya je injury. Kakkamanta lokacin da ya samu matsala hannu, ya jima bai dambe. Aka dawo daga baya, Shagon Auren Tunga ya karya mai haɓa, ya jima bai dambe.
Ya dawo kuma kuma ya ci gaba dai daga yanda ya tsaya, ba abin da ya ragu. To da haka Autan Mamman, duk inda ake kiran ɗan dambe zuƙa ne, Autan Mamman ya kai yan ɗan dambe. Akwai tsarar wasan shi waɗanda ɗaɗɗaya ne suka fita hannun Autan Mamman, saboda ina tabbacin kamar ya magarkuwar Cindo kisa uku.
Gaskiya ne.
Kisa uku ya garkuwar Cindo.
Kisa uku yawa Garkuwar Cindo.
Yawa wannan shagon Auren Tunga kisa shidda. Ya yi shagon Auren Tunga shi Autan Mamman. Ya bige Hayan Tarasa kisa ɗaya. Ya bige shagon Agan Tsari. Ya bige Dogon Sarƙa ba ɗaya ba. Ya bige Autan Ebiyat. Shi Autan Mamman ne da nake ma bayani. Amma wani babban abin mamaki, a yau kuma akwai wanda ke bin Autan Mamman kisa a Gurin Maɗa, wanda bayan ya bige shi Autan Mamman, sun yi ta taka dambe sau da yawa. Autan Mamman yana wahalar da shi, amma dai har yau bai bige shi ba, shine Bago Mai Takwasara.
Gaskiya ne.
Bakin kare na bayan dogo, wanda a yanzu shi ma ai yana cikin 'yan wasan da ya yi sanyi, amma ko yanzu ka yi wasa, wallahi yanzu ƙasa ta raba.
Gaskiya ne.
Sannan shi ɗan wasa ne wanda da an taka A yi ta ta ƙare ne kawai.
ba jira. Gaskiya.
To gaskiya lalle shi ɓangaren Autan Mamman wa'annan kenan. Sauran kashe-kashen da idan na ce zan tsaya sai na ƙirga su, ai kaga abu ne wanda maybe sai an ɗauki littafi an rubuta, kuma yana da wuya in kawo su gaba ɗaya.
Akwai damben da suka yi wanda ya ɗaukan ma duniya hankali, wanda kilan mutane sun ma yi tunanin ba za a yi damben ba, saboda shi wannan yaro yana ba Autan Mamman irin girma haka.
Sosai, don saboda ai ya zo nan garin.
Dogon Bahagon Zai.
Eh, sun haɗu a cikin fili ɗaya nan garin.
Gaskiya.
Ka san sai dai suka yi da gaida shi Autan Mamman da shi da Dogon Dogo, kaga ba wanda ke zuwa ya kama Autan Mamman cikin su.
Dogon Bahagon Zai yana ganin cewa ƙarfin shi ya kai ne ya yi dambe da Autan Mamman, ko dai cewa ne ya bari ya gwada sa'a shi?
A'a, ƙarfin shi ya kai ya ai Dogon Bahagon Zayyanu ya kai babu inda Dogon Bahagon Zayyanu ba zai iya kai ba. Babu dan damben da Dogon Bahagon Zayyanu ba zai iya rigewa ba. Yaro ne shi ma, kamar yadda ne ma bayanin yadda shi ya yake, shi ma haka yake. Sannan yana da wani sirri ɗaya wanda kuna dambe ba wai zai buɗe hannu ne gaba ɗaya ba ma. Kuna nan kuna dambe, akwai dukan da ya mutum shi, insha Allah yana da waya ka tsayu. To duba da haɗarin shi baka duba, amma Autan Mamman ka duba, Autan Mamman ya zo ya bige shi, ya bige Zazu.
Ya buge biyun Sama'ila.
Ya bige biyu Sama'ila kisa biyu.
Banda wai
Ya jera ma ba hago alka oje in zaka iya tunawa ba kaɗan ba. Ya bige hasumanin garkwacin duba wanda ya ga shi Autan Mamman. To daidai gwargwado, tsakani da Allah, Autan Mamman ya yi hubbasar da a harkar dambe, wanda yanzu kamar zan iya cewa sanin dambe da dabarun dambe, idan ka cire Autan Ɗan Bunza babu kamar shi. Wanda garkuwar Cindo dai, in ana wannan magana garkuwar Cindo, furfesan dambe ka sani ke ce mai. To yana daga cike gaskiya. To don haka wannan ɓangaren Autan Mamman kenan.
To za mu tsallaka mu je jihar Legas ne ko Alaba?
Sosai.
Inda za mu ɗauko matashin Gurmaɗa wanda ake kira Shagon Jango, wanda shi ma cikin satin nan zan iya cewa ya yi wasu ɓanna waɗanda sun ja hankalin mutane, waɗanda su ma suke kira suna magana cewa shi ma Shagon Jango ai ya yi jaruntar da ya kamata a ce an duba mai.
Dole dole, wajibi ne ai. Wato Shagon Jango da ka gani, shi kan shi dan wasa ne mai haɗarin gaske, kuma matashi yaro mai mutunci. Wannan yaro yana da mutuncin da ba duk zaka samu ɗan dambe yana da shi ba.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya san ɗan dambe ya san lalurar lamarin su sai a hankali. Wani yana da kirki, wani bai da kirki. To amma shi Shagon Jango, daidai gwargwado, ko ka kana san shi, ai bai ma cika makiya da yawa ba ai. So da yawa na san su yayi dambenan gidan, idan aka bige shi, Shagon Jango sai ya tashi sai ya je wurin 'yan kallo na Jamus fa kenan, ai ta bashi kuɗi.
Yana samun Sosai.
Yana dariya.
Gaskiya ne.
Yana dariya da fara'a da su, sai abin nan ɗin nan ba kowa ga to an bige ka yanzu. Ai sai ce dan to ai dama kenan, ai kafin ni ma na bige, a bari gobe a zo mana kaza.
Akwai gobe, a bari gobe za a
Ya ta wasa da mutane, ya cika aljuhar shi da kuɗi. Ban taba ni dai gani nan, gani ga Al'amin gaka, yana yawan kiranka.
Yana kira, muna gaisa.
Duba da wasu sukan yi ma mutum dibin ni nan Jamus ne, ila tun da yana ɗan Jamus ba wata alaƙa doguwa tsakanin na da wanda za a ce kamar misali dan Gurmada.
Ba gaskiya bane ba. Shagon Jango da ka gani, ina da yaƙinin yanzu insha Allah idan zan iya kiran Shagon Jango in ce mai, don Allah Shagon Jango ka dawo Sokoto, ko Al'amin ya kira shi ko kai, insha Allah ina kyautata zaton sai dai in akwai uzurin da ba zai ya hana, sai ce ga uzurin da ke gabana. Amma dai rashin kunya, ko baka son Allah ka san wannan yaron bai da rashin kunya. Ba za ka gan shi cikin rigima ba a gidan dambe tare da abokin shi Bahagon Umaru. To amma dai shi dai Shagon Jango lalle lalle bai da ana dambe ya fushi kaga yana tada faɗa ko wani abin nan ko rashin hankuri.
Lallai duk zaman da ya Sokoto ban taɓa ganin hushin Shagon Jango.
Bai fushi.
Yau gashi can an naji yayi sa'in sa da
Sosai. Bahagon Mai Takwasara yana daga ciki.
Gaskiya ne.
Bahago babu ruwan shi tashin hankali wallahi. Bahagon Mai Takwasara yana da mutunci sosai, ba ruwan shi. Kai in ma ba zan manta ba, an zo an yi ta haɗa shi lokacin Dogon Carki ya kama shi. Da Dogon Carki, Carki ɗin dai ya kama shi.
Carki.
Ko da ya kama shi, Carki yana da rauni nan. Sai Bahago ya karɓi speaker, sai ce mai, "Carki, dambe ba tashin hankali ne ba. Inda nake so da kai, baka da kana da rauni, in yanzu ni bige ka, raunin nan karuwa zai yi, ba ya damben ba." Haka zalika lokacin Ramadan ya zo ya ce sai ya dambe, Bahago ya same shi ya ce mai, "Wane, sai da lahiya ake komi, ka bari."
Har rigima suka yi cikin fili amma dai
Ya kai ma Bahago Mai Takwasara duka ga baki. Wanda shi Bahago Mai Takwasara ran shi ya ɓace, ya so ma a yi rigima. Daga baya kuma ya zo ya karɓi speaker ya ce, "Ni da ni zo ina yi mai magana ba wani abin ce mai ne, Ramadan baka da lafiya, abokin dambe na kake, ka bari idan ka samu sauƙi da kowa za ka yi dambe ka yi." Wannan abin kuma ya wuce daga nan fa, a waje bai sake tadda magana ba kuma komai ya je daidai. To shi ma yana jinjina mai. Don haka Shagon Jango dai idan cikin wannan lokacin kayan riga ya bige Aljanin Bahagon Nasara, wanda kamar duniya za ta iya cewa lalle yana daga cikin 'yan damben da babu irin su yanzu. Aljanin Bahagon Nasarawa.
Yana ƙoƙari sosai.
Ya iya zamiya, sannan hannu ne da shi na balbalan bala'i. Ya bige shi, ya bige Junior Ramadan, ya yi dambe da Alasan Kasani babu kisa. Kwana-kwanakin nan da ya kashe Silaka Bahagon ɗin Najeriya, ya kashe Autan Kudawa. Na sa akwai ƙari bayan su a wurin kaɗan.
Eh, jiya ya yi dambe da Dogo Baran Dage.
Dogo Baran Dage.
Ya kashe Dogo Baran Dage.
Mutane sun san kowa ya Dogon Baran Dage. Saboda mi? Saboda shi ma yana daga cikin matasan 'yan wasan da babu wanda bai hawa har garkwacin do.
Yau ina tunanin kwana 3 kenan kullum sai ya kisa.
Sosai, shi Shagon Jango ba kullum sai ya kisa.
To kaga dole a jinjina.
To Ya bige ai kullum Junior Ramadan, ƙasar da mata aka taso ba bige bigen da ba a yi.
Gaskiya ne.
Ya bige Dogon Baura, yana gani ya bige Sakwara.
Dogon Bora ya mai kisa ya kai biyu ko zuwa.
Eh, to a nan Sokoto ma ni dai na san ya masa Sakwara kisa biyu.
Ya wasu kwara kisa biyu.
Nan Sokoto ya buge Dogon Carki na wanda ake ce ma Dogon a Bahago Mai Takwasara a yanzu. Ya yi ma Abin Inda kisa biyu. Ya yi ma Salisu Autan Abin Inda kisa biyu shi ma. Wannan duka ma cikin nan dai kawai Sokoto ba.
Cikin nan ne Sokoto.
Nan ne sannan ina lokacin da ya bar Sokoto ya je can zai Alaba ne ko Alaba, eh.
Alaba, Alaba.
Yana sauka dambe shi na farko ba da Aljanu Bagon Nasarawa ya yi dambe kuma ya bige shi.
Ya buge shi.
To ya ka Shagon Jango, shi matsalar da yake samu shine hagu suna ba Shagon Jango matsala. Ba Shagon Jango kawai ba, har Alasan. Har Alasan, waɗanda suka buge Alasan kisan da ake a kisa Bahagwai ne.
Duk hagu ne. Gaskiya ne.
Bahagon Mai Takwasara biyu yake bin shi. Bahagon Zayanu huɗu ya mai. To yana daga ciki. To shi ma Shagon Jango daidai gwargwado gaskiya yana ɗan da matsala ga dambe da hagu. Kaga Bahagon Shagon Shago ya mai kisa biyu nan gida. Musan Gelange ya yi mai kisa biyu. Bayan ma kisan sun yi dambe uku, dambe uku suka yi, Musa ya bige shi biyu, ɗaya aka yi duro. Haka Bahagon Shagon Shago shi ma. Amma shi Bahagon Shagon Shago yana saukowa Sokoto shi fara dambe da shi.
Kwanan nan Silaka ya buge shi.
Silaka ya bige shi Shagon Jango. To Kuma duk hagu ne.
Kuma duk hagu ne.
To wannan mutane da yawa suna da irin wannan al'adar 'yan dambe, kuma ba 'yan damben banza ne ba, manyan 'yan dambe ne. Saboda ga Zazu, shi kuma Zazu yanzu ai babu abin da ke bashi. Shi in zai yi dambe da Badame ma zai iya samun matsala, amma shi ba hagu Bai da matsala da Bahago, saboda Zazu kaga bige Bahago Alkansila babba, ya bige ƙarami.
Bai da matsala.
Zazu ya bige Bahago Mai Takwasara kisha shidda.
Kai ba sai an ƙirga ba. Kaje kaje yana cewa kai in dai har dai ya bahago ne ya sai dai ya hankuri.
Akwai wanda ya iya damben bahago, ya iya na badami.
Sosai.
Shi kuma wani kwata-kwata bai iya damben
Damben bahago ba. Ai akwai ranar da shi Shagon Jango ya dambe nan Sokoto da shi da Bahagon Shagon Shago, aka tashi babu kisa, sai yake cewa a sai wani ya zo ya kama su ji bahagon ɗaya, sai ya ce a yayi dambe da bahago yanzu, dan Allah a bai biri ya wani dambe da duk ka sai yana yin dambe uku huɗu shi rana ɗaya.
Shi dama bai cika son dambe da bahago ba Shagon.
Bai cika son dambe da bahago ba.
Ma ka lura an ka taro bahago bai cika son ya
Bai cika son ya kama shi bahago ba, don kaga nan sun yi da ka za ka yi tuna sun yi dambe da bahagon biyu.
Sun yi dambe da bahagon biyu.
Wanda ina ga bai bege bahagon biyu ba nan ko?
Ya bai buge shi ba.
Su amma dai sun yi ta dambaye da yawa, wanda daga baya bayan ya koma shi can dai Alaba ɗin kuma bahagon biyu ɗin Sile ya bige shi can.
Ya buge.
To shi ma dan wasa ne wanda hagu hagu gaskiya suna dan bashi matsala.
Kuma ka san mahiyawanci gaskiya damben bahago yana da wahala.
Eh, to ai abin da ke faruwa, shi bahago idan ya taka, in dai wanda ya san kanshi ne, shi yana da damar da zai buɗa yadda yake so ya zo ma. Amma kai ba dami ba za ka ce za ka yi bahago haka ba.
Idan ka dubi Bahagon Umaru, za ka ga duk wanda zai dambe da Bahagon Umaru to dole sai ya taka tsantsan saboda
Sosai. Da an taka Cikin ka zai yau.
cikin ka zai yi.
Ba ruwan Bahagon Umaru, shi ƙarya ne ma ka ce kaga hannun shaka.
Ba magana ƙari.
Ba shi ba ruwan shi da kari. Haka Bahagon Mai Takwasara shi ba ruwan shi da ƙari. To lalle lalle ba wannan kenan. To amma in ana magana da wayannan yaran mata, shi Shagon Jango da shi Autan Mamman, a wannan marra ɗin wallahi babu dan dambe yan dambe masu ci da wuta kamar su. Autan Mamman ya kai dan dambe.
Suna lokaci kenan.
Sosai. A Shagon Jango ya kai dan dambe. Shagon Jango ya kai, kuma ina kyautata Shagon Jango zai yi karko, saboda duk wanda aka ce ma yau yana girmama mutane, yana jin magana, bai da matsala, bai cin zarafin kowa, to bi izinin lahi Allah subhanahu wataala zai jaye mai duk wasu matsaloli daga ban shi. Wanda shi ma Autan Mamman za ka ga ko dambe ake ba auta bai cika ma magana ba shi.
Mashiki babu shi dai.
Shi aikin shi kawai shiƙa.
Aikin shi can.
Kawai shiƙa kawai.
Ma cikin mutane shigo baka ga ma cika ganin in dai nan Sokoto da yazo.
Ko ina haka yake ma, kakan zo ka same shi kawai shi da yampin shi kawai ya je Ba ruwan shi, bai da issue da kowa.
kawai gefe yana can. Gaskiya ne.
To lalle kaga su ne ke ci da wuta yanzu wayannan guda biyu, sannan kuma sun yi kamanceceniya still ta babu su da matsala da kowa.
Shamsu, jiya Zazu ya shigo cikin birnin Sokoto, ya yi dambe da Garkuwan Kurma. Bayan sun ƙara dambe da Garkuwan Kurma, ya zo ya dangwale fuskar Bahagon Mai Takwasara, har Bahagon Mai Takwasara ya jawo shi ya je ya naɗe ya shigo. Kana ganin za a yi damben na yau?
To tun da na ga Zazu gidan damben Sokoto, ni na san sai yaran mai da Bahagon Mai Takwasara, saboda kaga shi jiya wata jiya ya fara tallata muku ce to an ce baka iya bugi Zazu ba ƙarya na ya to mutum yanzu mana. To gaskiya damben nan ni dai yana tunanin Allah kawai zai hana yi wannan damben.
Ko dai ba a yi shi ba sai a yi shi
A'a, ko ba a yi shi yau ba za a iya yi ne wani lokacin gaskiya. To kuma damben sa dai dambe ne wanda lalle duk inda za a yi shi duniya tana sa ido, saboda mutane yan gurmaɗa suna neman su ga bahago ya gaskiya. Shi Shagon Jango yana da wannan kwalitin, sai dai zuwa nan akwai mutum guda wanda shi ma akwai wani issue akan shi, wanda cewa a ya je injury kuma ya dawo yana ƙoƙari.
Shamsu, wannan dan dambe ba wani dan dambe bane in ba Dogon Messi.
Dogon Messi. Wanda shi kan shi kasan ya jima bai dambe saboda ya samu rauni a kafa, amma ranar da ya dawo ya wu dambe, ranar ya bige Shagon Auren Tunga. Ya yi ƙoƙari sosai Dogon Messi na kai ba mai, kuma ya zo ya bige a sun yi dambe da Garkwacin, inda Garkwacin ya bige shi.
Ya buge shi.
Magance kwanan bayan Maraba.
Ya buge biyun Sama'i.
Ya bige biyun Sama'ila sosai. Na gan shi Maraba rana ba zan manta ba, Dogon Mai Takwasa rana garowa ya kama shi da inda shi.
Ya buge kanan Shagon Auren Tunga.
Ɗauki a wata Shagon Auren Tunga.
Lokacin da ya dawo ɗin nan.
Eh. Sosai, tabbas tabbas. To sai aka zo akwai babban abokin damben shi kuma a finalist wanda wajen da suka buga damben mota jihar Sokoto, a Shagon Kosilaye, wanda damben Katsina suka yi shi. Wanda gaskiya na jinjina ma Dogon Messi ta wannan hanyar. Na jinjina mai kuma na yaba da cewa lalle Dogon Messi namiji ne kuma yana ƙoƙari, saboda duk wanda ya san Shagon Kosilaye, in dai ka san shi ba ihun ba dan busan leda ba, ka san cewa Shagon Kosila yana cin duka.
Gaskiya.
Wanda a wannan lokacin kamar ana tunanin in ba shi ba ma ba kowa zai iya yin turmi shida da Alasan ba, kai ba ma kila ba ne ba.
Turmi 9.
Turmi rana ɗaya ai shida aka yi. Ba a janye ba.
Aka dawo.
To gaskiya yanzu babu ɗan damben da ke iya yin turmi shida da Alasan. Babu shi. Turmi shida dai da Alasan, Alasan bai bige shi ba, babu shi. To amma shi Shagon Kosila ya wannan, wanda kamar muna magana zai kai ne ke magana cewa inda a ce shi ne aka yi da
Al'amin ne yake magana cewa
inda da Dogon Messi da Shagon Kosila ne aka yi final ɗin damben mota, to cikin turmi biyu Dole guda ya faɗi ko da shi.
to cikin turmi biyu dole guda ya faɗi.
Sannan shi Shagon Kosila kai sai ya ce abin da ba shi mamaki, wallahi tallahi da sun taka da Dogon Messi, shi dan Messi yana wani kisa kuma yana samun kwaro shi. To sai gashi aka zo kuma shi still da Dogon Messi ɗin nan ya yi ma Shagon Kosila ya wani kisa wanda a to ni dai gaskiya a kallon dan na ban taɓa gana mai irin shi ba.
Gaskiya ne.
Gaskiya ban taɓa gani ba, saboda wannan Dogon Messi da ka gani, hannun nan nashi idan dai zai same ka, yana daga cikin 'yan wasan da ke da wannan al'adar, wallahi in ya same ka sai ka zube. Ba zan manta ba, dan gudun hijira ai na samu rana yana gaya ma.
Idan ka duba duk bugun Dogon Messi, in dai har zai ɗauko ya same ka daidai, wallahi bugun Dogon Messi ya fi na Alhassan ƙarfi.
A sosai, kai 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 kai.
Ka dai sai da Alhassan ke ɗauko bugu.
Ya fi nashi zuwa iya. Sannan suna da kamanceceniya na ba kai tsaye Alhassan zai iya yin duka biyan ma na iska.
Sannan duk lokacin da Dogon Messi zai je, in ma bai samu ba, to ka duba zai dawo fa.
Zai dawo sosai.
Mangare. Kuma da mangaren Dogon Messi bai da kyau.
Wani lokaci idan yau mangaren kuma ya yau mangaren bai samu ba, kai ga ya ma kafa kuma. Wanda ina ga ya bigi Shagon Kosila, dukan ya kama shi da na lokacin.
Lallai Dogon Messi yana ɗaya daga cikin wanda in dai hannun shi zai sauka kanka, to yanzu
Kawai sai ya zuba mai kafa. Yanzu ne, yanzu za kasa za ta raba.
Gaskiya.
Sai gashi an yi wa Shagon, ya yi wa Shagon Kosila wannan kisan, wanda wani kira ni maje Katsina ki gaya min cewa insha Allah yana kyauta zaton a Shagon Kosila bai dawo ba ha shi ya gidan damben, wanda shi kan shi nan zan ƙara still janjana ma Shagon Jango da kasan sun yi dambe da shi Shagon Kosila idan kuma bayar da Shagon Kosila ya iya da shi aka yi kaca kaca.
An yi ɗauki.
A Dogon Carki ma ba zan taɓa manta ba, ya yi dambe da Shagon Jango nan, wanda da aka raba damben ma Shagon Dogon Carki nan kunnen shi nan ko ina jini yake.
Ya dace. Gaskiya ne.
Ya yi dan ba ya fa sosai, saboda ya yi dambe ma bayan ya yi masa kwara kisa biyu fa, ya yi dambe da sakwara ɗin still babu kisa.
Gaskiya ne.
Kara ya tuna ko?
Na tuna.
To da haka Shagon Jango gaskiya gaskiya idan aka ce Autan Mamman a wannan lokaci yanzu, a idan damben da ke ci da wuta, idan aka ce Autan Mamman, to ba wani tantama ka ɗauke wani abu kar kama ce kila ko a'a, babu kamar shi. Shagon Jango yana ƙoƙari sosai. Sannan kuma babban abin shine tasowar da yake yanzu ne, shi ma matashi ne, shi ma yanzu ne fa ƙarfin ke karuwa.
A level ɗin shi Autan Mamman ko hasu Alasan da suna bayan shi?
A level ɗin auta, a level ɗin shi dai. Ai a da Eh.
Shi Autan Mamman.
A kai, ina magana a level ɗin shi Autan Mamman ne. Sannan shi Shagon Jango ɗin da kaji na ce ma, amma in dai ci da wuta ne yanzu ba kamar Shagon Jango a cikin wannan satin dai da ya wuce. In ka ce ban da shi Autan Mamman, Autan Mamman to Shagon Jango ne gaskiya. Wannan kenan.
To masu kallon mu.
Kuma dan bayani na na ƙarshe game da mutane da ke yawan kira na akan wani al'amari dai da ke faruwa yanzu, to suna man fata alkhairi da kuma abin nan, ina godiya sosai. Mutane su sani ni mutumin mutane ne. Zagi kamar yadda kuke ce min zagi ko wani abu baya karya min gwiwa.
Gaskiya ne.
Abinda dai na sani shine wanda zai yaba min da wanda zai zage ni, babban abin da zan gaya mai shine in ma ka zagan, zan ce da ni da kai da wani, Allah subhanahu wataala ya sa cikin ceton manzon Allah ɗiba ɗaya gaba ɗaya da ni da kai da ke zagi na duk mu je. Zagi ni kamar yadda koyaushe kuna ban shawara bai cika ɓata man rai ba. Iyaka me in abu ya wuce wuri ne, dole dole sai ka ɗauki mataki, wannan shine. Amma insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku shiri, babu wani abu da za mu canza ga wanda muke yi insha Allahu, alfarman manzan Allah. Iyaka dai ku ci gaba da tallafa mana ta kowace hanya kuke ganin kuna iya da addu'a. Muna fatan Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya zaunar da mu lafiya da gamawa lafiya. Wannan shine bayani na ga dukkan al'umma.
Masu kallon mu duka duka anan maka ƙarshen wannan shiri na yau. Ku biyo mu gobe domin ganin me za mu zo muku da shi. Huta lafiya.